Hawayen idanun Badiya ne ya tsananta. A hankali cikin murya tamkar ba nata ba ta fara faɗin, "Na zo ne na yi muku sallama. Kamar yadda kuka gani, kansa ce ta ci jikina sakamakon surgery da nake yi. Yanzu gashi ni kaina san ƙarshe na ya zo, don likitoci sun tabbatar min ba zan ƙara kwana 3 a doron duniya ba, sai a lahira. Ina muku fatan alheri. Ku yafe min abubuwan da na yi muku." Juyawa ta yi tana ɗaukar hijabin nata tare da sakawa tana ficewa. Jan jiki take yi, ƙafanta kamar ma ya janye bai kaiwa ƙasa. Tsakanin Adnan da Shuraim babu wanda ya iya magana har ta fita. Salati Shuraim yake yi kafin cikin tashin hankali ya ce, "Adnan, Adnan, mun tuba. Kaga ishara, kaga izina, Allah na nuna mana. Wallahi aure zan yi, na bar zina har abada." Wani irin kallo Adnan ya watsa masa kamin ya ce, "A'a, ai ganin su Asmi baka tuba ba, sai a yanzu zaka tuba da ka ga musiba ido biyu. Wane zai aure ka? Ai ba za ka aure kowace ɗiya ba, sai mun je asibiti yanzu." "Asibiti? Kamar yaya asibiti? Me za a yi min a can?" Shuraim ya katse shi, wanda kai tsaye Adnan ya ce, "Gwajin ƙanjamau za mu yi, HIV mana." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Adnan, wannan jama kai musiba ne. Ka ga mu bar wannan maganan saboda kana da iyali har da sabuwar amarya." "To sai mene don ina da iyali? Dama ni ban yi wani mu'amala da Zara ba. Ina jin ina da HIV, zan sake ta ta koma gida ta auri wanda ya fi ni. Ita kuma dama Anisa, ai tare za mu ga izina. Ita ma ai 'yar bariki ce, 'yar duniya." Dafa kai Shuraim ya yi yana cewa, "Bara na kira family doctor ɗinmu ya zo har nan ya yi mana test ɗin ujila." "Ok," Adnan ya ce yana koma tare da zama. Duniyar ta yi musu ɗif. Tun wuraren 11 na safe Surayya ta isa gidan Adnan, yayin da suka ƙure ita da Anisa suna kisima makircinsu a kan Zara. "Ni fa ba wani abu ba, akan Adnan zan iya kisa wallahi, don haka na gaji, gidan nan nake so ta bari ko da halin ƙaƙa." Katse Anisa Surayya ta yi tana cewa, "Ke wai tsaya, waye uban yarinyar nan ne? Kawai na ga 'yar matsiyata ce. Me zai hana ki zuba mata poison a abinci ta ci ta mutu? Babu abin da za a iya miki, kuma dole sai Adnan ya zauna da ke, musamman idan kika yi ƙaryar kina da juna biyu. Kuma bayan nan za ma ki iya cewa ke ba ke kika bata ba. Ya kika ga wannan?" Nisawa Anisa ta yi tana cewa, "Kai kuma fa haka ne Surayya. Ai kuwa a yau zan yi komai kamin ya dawo na gama aiki, musamman yadda ya bar mu rumi-rumi, ba zai taɓa yarda ni zan kashe ta ba." "Da kyau Anisa, wannan shiri naku yayi sosai, amma ba a cikin gidan nan za ku aiwatar da shi ba, sai dai a gidan iyayenku." Muryar Adnan ya katse su, wanda ba su san da shigowarsa ba bare tsayuwarsa. Saurin miƙewa suka yi a tare, yayin da Anisa ta fara wurga idanu kamar na tsako. "Adnan, dakata," ya katse ta cikin zafi yana mai ci gaba da cewa, "Ki je na sake ki Anisa, saki ɗaya, biyu, uku." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adnan, kana hayyacinka kuwa?" Surayya ta yi magana tana fiddo da ido tare da cewa, "Wasa fa muke yi, ba aikatawa za mu yi ba." Wani irin mari ya ɗaura wa fuskar Surayya sai da ta kusa sumewa don azaba. Sam ya mance da ita matan yayan shi ne. Ihu Anisa ta sa tana kururuwa, wanda gaba ɗaya gidan sai da ya ɗauka, har Zara da ke can sama sai da ta ji. Wannan ya sa ta saurin nufowa ƙasan don ganin me ke faruwa. Hankalinta tashe, cikin zafi irin nasa ya kalli Surayya yana cewa, "Ku tattara, minti 10 na baku, ku kwashi komai naku ku bar min cikin gidana. Da 'yar talakawan zan zauna, ita nake so, nake ra'ayi, nake ƙaunar ta zama uwar 'ya'yana ta har abada." Juyawa ya yi a fusace yana barin falon Anisa tare da fitowa zuwa babban falon gidan. A upstairs ya haɗu da Zara tana shirin saukowa a ƙurince. Kallo ɗaya ta yi masa ta ga ya koma tamkar zaki. A fusace, wani irin tsoro ne ya kama ta, da gudu ta koma tana hayewa upstairs tare da cewa, "Inna ki zo, inna ki zo ki cece ni, wallahi yau kashe ni zai yi, wayyo inna." Ta ƙara maganan tana juyowa, wanda wani irin bugawa ƙirjinta ya yi. Ganin sunan tana gudu ne, amma shi tafiya yake yi, ya kusa cin mata, har kuma a lokacin tafarfasa yake yi, ya sauya tamkar ba shi ba. "Inna lillahi, na shiga uku ni Zara." Shigewa falon ta yi da sauri tana cin karo da center table ɗin tsakiyar falon. Tagal-tagal ta yi za ta faɗi, Ta yi saurin miƙewa tana nufar bedroom ɗin. Hannunta ta kai tana ƙoƙarin danno ƙofar ta rufe, kawai ta ji ƙofar ya cije, sam ya ƙi rufuwa. Wani irin kuka ta fashe da shi tana cewa, "Shikenan, rayuwata ta zo ƙarshe." Ɗago idanunta ta yi tana arba da Adnan wanda yake shigowa. Tsayawa ta yi kawai irin na mutuwar tsaye, idanunta na tsiyayar da hawaye. Idanunta ta kai ƙasa har ya tako zuwa inda take. A hankali jikinta na rawa ta ɗago tana kallon sa ido cikin ido. Saurin lumshe idanunta ta yi tana ware su a saman fuskarsa. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Wasu irin ƙwalla ta gani kwance a saman su. Hawaye ke son zubo masa, amma kuma jarumtarsa ya hana sa yin hakan. "Yaya Adnan, Yaya Adnan," ta furta maganan cike da rawar murya. Hannunsa ya sa yana rungumo ta jikinsa tare da matse ta kam, don mutsu-mutsun ƙwacewa take daga gare sa. Kusan mintuna 5 ya ɗauka a haka yana manne da ita. Wani irin soyayyarta ya ji yana ratsa shi tare da tausayinta marar iyaka. A hankali ya kuma ɗago ta yana sa hannunsa biyu tare da tallabo fuskar Zara, wacce gaba ɗaya kanta ya kulle, ta rasa gane me ke faruwa ko kuma abin da ke shirin faruwa. "Zara, ni na yi miki dole na aure ki a ba kya so na, amma kika yi masu baba biyayya, kika gwammace ko kashe ki ne na yi za ki mutu akan biyayyar su ne. Zara, na ce na tsane ki, amma a yanzu Zara ina haukar son ki. Ban taɓa son kowace ƴa mace ba tamkar yadda nake son ki Zara a yanzu. Tabbas ina da taurarren zuciya da har na kasa bari ta lanƙwasu wurin bayyana soyayyata a gare ki, amma za ki yi mamaki idan na ce miki tun a ranar da na fara ganin ki nake jin soyayyarki a zuciyata. Na kawo ki cikin gidana ne ba don komai ba sai don na sama ma zuciyata salama, amma na sani ban cancanci zama mijinki ba. Irin watsatstsun matan duniya ya kamata na aura, shine hukuncin abubuwan da na aikata." Binsa da kallo Zara take yi a ruɗe, bakinta na rawa tana son yi masa magana amma ta kasa. Zuciyarta ne ta ji yayi laushi, tausayinsa ya kama ta. "Ya Adnan, da gaske ne ba mu dace ba? Kai mai kuɗi ne kuma ɗan masu kuɗi, ni kuma 'yar talakawa ce." Saurin katse ta yayi yana cewa, "Ban damu da wannan ba, Zara, ke nake so. In dai kin shirya zama da ni, Zara, ki kalli idona ki faɗa min gaskiyar da ke cikin zuciyarki. A shirye nake na rungume duk wata ƙaddara. Kin ji Zara, kar ki ji tsoron komai." Gyaɗa masa kai ta yi tana bin sa da lumsassun idanunta. "Kina so na? Kina so na Zara? Eh ko a'a? Please, ki gaya min gaskiya." Cike da hargitsewa Zara take kallon sa. Ƙwayar idanunsa kaɗai ta kalla ta tabbatar a shirye yake da yin komai, kuma tabbas kalamansa babu ƙarya don ta san shi kaifi ɗaya ne. A cikin sassanyen murya ta ji muryarsa yana cewa, "Zara, ba kya so na ko? Na sani dama." "A'a," ya ji muryarta ya katse maganar tasa. Cikin sauri yana ƙara riƙo ta ya ce, "Zara, kina so na da gaske? Za ki yi rayuwa da ni ta har abada?" A hankali idanunta ta ji sun fara fidda hawayen da bata san na meye ba. Shi ne mutum na farko da ta ga ƙwalla a idanunsa saboda soyayyarta, sannan kuma ya shirya karɓar abin da take so, ko da shi hakan zai masa illa a zuciya. Hannunsa ta ji yana share mata hawayen fuskarta, wanda kafin ta yi aune ta ji harshensa yana lashe hawayen da ke zuba saman fuskarta. Mamaki da tsoro ne ya kama ta tare da jin tausayinsa marar iyaka. Zuciyarta na faɗin, dama ya Adnan yana so na haka. Haɗa bakin shi da nata yayi yana kama harshen ta tare da yi mata wasu irin zafafan wanda ya sa Zara fara manta duniyar da take. Wani irin shocking take ji yana ɗibar ta a duk sanda ya ɗin nata wanda baya da alamun dakatawa. Minti ɗaya, biyu, uku, fiye da mintuna 15 yana aikin abu ɗaya tare da mata maganganu da bata ma fahimtar me yake cewa, don duk sirrin zuciyarsa a kanta yake bayyana mata. Abu guda ɗaya take ji yana mata kai kawo a kwanya: "Ina son ki har ƙarshen numfashina Zara, I love you." Yana maganar tamkar baya natsuwarsa, don kusan hakan ne ma. Saurin janye jikinta ta yi da ƙarfi tana janye bakinta daga nashi tare da sauke numfashi mai nauyi. "Ya Adnan, ya isa haka, me haka kuma?" Agogon hannunsa ya kalla yana gyara zamansa kamin ya ce, "Ina haukar son ki Zara."
Zan fita, ina dawowa yanzu, kin ji? Gyaɗa masa kai ta yi kurum, tana gani ya juya cike da sassarfa. Cikin sauri ya bar ɗakin yana rufe ta har da key. Tsoro ne ya kama ta, nan take ta kama bakinta da yi ta tsotson mata. Sallallami ta hau yi kamar goyon kaka tana cewa, "Ni ban yarda da kai ba ya Adnan, ƙila wani abu ya saka min a bakina na mutu, wayyo innata." Kuka ta fashe da shi tana cewa, "Ni dama na san ban cancanci zama matarka ba, kashe ni kawai za ka yi." Cikin sauri ta juya tana ƙoƙarin nufa toilet don ta wanke bakinta, don bata san ana irin haka ba, bata taɓa ganin an yi a gabanta ba har da tsotson harshe. Tsayawa ta yi tana cewa, "Bara kawai na zauna a nan jira zuwan mutuwa na." Tana maganan tana goge hawayen fuskarta don kuka take yi. Ba ni da kuka ba. Adnan, ka san me kuwa kake faɗi? Anisa fa ka ce ka saka. Ammi ta yi maganan tana dafa ƙirji cike da ɓacin rai da kuma tashin hankali. Ki yi haƙuri Ammi, na yi hukunci ba tare da izinin ki ba, amma na san ko ke ne iya hukuncin da zaki ce na yi mata kenan. Wani irin kallo Sudes ya watsa masa tare da cewa, "Adnan, a kullum nake goya maka baya akan duk abin da ka yi, ni ne mai cewa ka yi daidai, amma a wannan sam babu basira a ciki. Sakin wawa kai ma Anisa. Bikin naku duka-duka wata ɗaya ne da kwanaki. Saki fa ba wasa ba ne." Shiru ya yi duka bai kuma cewa kowa komai ba sai da Ammi ta furta, "Menene ta yi maka Adnan? Kai mata irin wannan sakin tijaran a washe garin aurenka da wata?" Ammi, ba don na auri Zara ba ne na saki Anisa. Hasali babu wani abin da ya shiga tsakanina da Zara. Labarta musu duka abin da ya faru yayi, wanda jin haka a matuƙar fusace Sudes ya miƙe. "Abin da kai Adnan yayi daidai, baka karairaya su duka ba, ka bar su. Ammi, ni kaina da tsakanina da Surayya ta a kul." Ammi ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar masa magana tana ɗaga masa hannu. "Haba Sudes, Adnan ya taso kai ka taso, me haka? Kar ka kuskura, aikin gama ya gama tsakanin Adnan da Anisa. Babu yanda zan yi, amma kai tsakaninka da Surayya ban ce ka ƙyale ta ba. Ka nuna mata kuskurenta amma ba ta hanyar saki ba. Kuna fa da ilimi, mun ba ku daidai gwargwado. A duk sa'ilin da aka yi sakin aure, al'arshin Allah girgiza yake yi, yayin da shaiɗan yake cikin farin ciki da hakan. Adnan, wasiyata a gare ku shine ko bayan raina ku yi haƙuri da Zara da Surayya, ku riƙe su amana, ku yi haƙuri da duk wani abu daga gare su idan sun ɓata muku. Iyayenku duk haƙuri suka yi da mu muma. Ku koma gidajenku yanzu. Allah ya yi maku albarka, ya ba ku zaman lafiya da iyalanku. Amin ya rabbi amin. Sudes ya yi maganan duk da zuciyarsa ta farfasa take masa akan abin da Surayya ta yi. Ammi, zan zauna a nan, ina so yau na ci girkin ki ne. Kallonsa Ammi ta yi tana murmushi kamin ta ce, "Adnan kenan. Yaushe za ka daina ɗafar Ammi ne?" Cewan Sudes yana kallon Adnan wanda kai tsaye ya ce, "Babu rana." Dariya suka sa yayin da Sudes ya kuma cewa, "Yanzu dai ka girma, saboda kwanan nan za a fara kiran ka Daddy. Kaga gwara ka bar jikin Ammi yanzu hakan." Shashsheƙan kukanta suka ji wanda cikin sauri Ammi ta kalli hanyar shigowa. Surayya ce ta shigo. Idanunta da fuskarta duka sun sauya saboda kuka. Fashewa ta yi da sabon kuka tana zubewa a nan ƙasa tare da kiran sunan Ammi. Cikin sauri Ammi ta miƙe yayin da Sudes ya dakatar da ita yana cewa, "Ammi dakata, babu 'yar da za ta wahalar da ke bare ta saka miki larura." "Haba Sudes, Surayya ce fa." Ammi ta yi magana tana raba hannunta da na Sudes da ya riƙe ta. Kamo Surayya ta yi tana tada ita daga tsaye. "Surayya, wannan kukan fa? Komai ya wuce, bana son jin komai daga gare ku duka. Sai dai gaba ku kiyaye, musamman ki. Ku daina wannan rikicin, akwai fa ƙananun yara. A yanzu haka duka kun girma, don haka maza shiga daga ciki abinki. Allah ya yi muku albarka duka." Runguma Ammi Surayya ta yi tana kuka tare da cewa, "Ammi, na tuba, ki ba su haƙuri don Allah. Ya wuce duka, mun haƙura har ya Sudes ma. Idan kin shiga ki kira min su Anim." Adnan ya yi maganan yana sakin fuskarsa. Kallonsa Surayya ta yi tana jin kunyar haɗa ido ma da shi. A hankali ta wuce su tana shigewa daga ciki. Ƙarfe 5 na yammaci. A hankali Zara ta ji ana murɗa handle door ɗin, wanda cikin sauri take kallon ƙofar. Shi ɗin ne wanda take tunanin zuwansa. Binsa da kallo ta yi tana ganin shi. Har sauya kayan jikinsa ma ya yi, duk da a yanzu ma ƙananun kaya ne A jikin shi saboda tsaban kuka. Ita kanta tana jin nauyin idanun nata yanda suka yi girma luhu-luhu. "My baby girl, ki yi haƙuri, na bar ki ke kaɗai ko? Kuma ko falo baki da daman fita." Yana maganan tare da takowa zuwa inda take zaune a gefen gadon. Turus yayi ganin yadda idanunta suka yi. "Zara ta, kukan me kika yi? Yunwa kike ji ne? Ga abinci can, yau na kawo miki girkin Ami." Cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ka faɗa min me ka zuba min a bakina." "What? Menene kika ce, Zara?" Dariyarsa ne ya kasa dannewa. Wannan ya sa shi sakin mata dariya har yana kama hannunta tare da zama gefenta yana faɗin, "Oh Allah, Zara, ko da yaushe kina sa ni ina jin farin ciki. Ina son ki." Cike da wauta na yarinta ta ce, "A'a, wai baka sa komai ba, amma me yasa na ji wani abu kamar shocking?" Ta ƙara maganan tana narke masa tare da shirin sa masa sabon kuka. "Oh, na gane yanzu. Kina son na ƙara ɗin bakin naki ko? Ai da daɗi ko?" Buɗe baki tai tana ƙwalalo idanunta waje. "Eh mana baby, bara mu ƙara na minti 5 kawai." Kafin ta yi masa wani magana, ita dai ta ji ta a jikinsa ne yana ko ina nata cike da wasa har saman wuyanta cike da wasa ya sa ta ƙoƙarin rabuwa da jikin shi tana dariya ita ma kamar yadda yake mata. Wasanni yake mata wanda bata san ya iya irinsu ba. Duk da shi ya rataya da abubuwa biyu ne yana yi mata wasan da lugugwita jikinta. Ƙanƙamewa ta yi a jikinsa tana murmushi, yayin da a hankali cike da kasala don jikinsa duk ji yayi ya masa nauyi. Buƙatarsa na ƙaruwa, sha'awanta na ninkuwa masa. Kallon fuskar Zara yayi yana kai hannunsa tare da shafa gashin kanta yana cewa, "Tashi ki watsa ruwa jikinki ya warware, sai ki muje dining yau ki ji irin girkin Ammi." Ɗagowa ta yi tana kallonsa tare da sauke ƙafafunta daga jikinsa. Idanunta da ya sauka a kan ƙwayar idanunsa da fuskar shi baki ɗaya. "Ya Adnan, menene? Me ya same ka yanzu?" Kallon ta yayi yana ƙoƙarin saurin dawowa da karsashinsa don bai so ta gane wani abun da ke damunsa a yanzu. Wannan ya sa shi girgiza mata kai yana cewa, "No Zara, ba komai." Sauka ta yi daga jikinsa tana miƙewa tsaye, har kuma a lokacin bata daina kallonsa ba. Ɗan cuno baki ta yi a ɗan shagwaɓe ta ce, "A'a ya Adnan, gashi nan ka sauya lokaci ɗaya. Me yasa ka sauya haka? Me ke faruwa?" Ganin yadda take jefo masa tambayan ya sa shi saurin ƙaƙalo mata murmushinsa iya fuska.